Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi a shirin namu na sharhin jaridu da yake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke birnin tarayya Abuja, inda kuma muka je wata rabin lokaci muka dawo, inda za mu shiga shirin namu zagaye na biyu, wadda za mu tattauna tare da bakonmu a cikin wannan shiri a yau. Alamar barka.
To, barkanmu da dawowa. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin Dr. Azumi Awal, wato masaniya ce dai ta harkokin shari'a da a kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wadda kuma ba bakuwa bace ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida na Kaftan TV. Dakta, barka da shigowa.
Barka ka, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam. To, Dakta, mu fara kallon wannan batu na sake kama gwamnan babban banki, ko mu ce tsohon gwamnan babban banki, wanda cikin caje-cajen da ake masa har da batun ɗaukar nauyin ta'addanci da wasu abubuwa dai na almundahana da yawa da a wannan ofishi nasa ake zargin ya aiwatar a lokacin da yake kan wannan kujera. Amma a jiya, duk da waɗannan laifuka, a alkali ya ba da belinsa a kan kuɗi naira miliyan 20, amma kuma kafin a kai ga cike ka'idojin da za a ba da shi, hukumar DSS ta sake awon gaba da shi. Me ra'ayinki a kai? Na ga lauyoyi da dama suna ta caccakar hukumar DSS cewa bai dace ba sai haka, amma ya kamata a ce laifukan da suka shafi ta'addanci an ba da belinsu?
To, assalamu alaikum once more. Gaskiyar magana shine Emefiele ma ba da belin shi ma a farko. Ni a mahangata yanzu area dina ba na shari'a bane.
Ba shari'a To na.
Ni administrator ne kuma planner ce. So amma ana gani ba da belin shi ma bai kamata ba. Because ya ci ɗan ƙasa mutunci, kuma ya ci amanan tebur ɗin shi da aka ba shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda aka ce yana da hannu wajen ba ɗaukan ta'addanci, ai bai kamata ba da belin shi ba. To kenan idan an iya ba da belin Emefiele, ba shekaran da aka kama Bello Turji za a ba da za a ba da belin shi.
Za a ba da
Gaskiyar magana kenan, because an ta'addanci a ta'addanci ne. Shi ya amfani da kuɗi. Kuma ka san wani abu, wallahi arewa an kai hankali nesa. Kisan gillan da aka dinga mayan arewa ba fa shi a wajen ɓangaren su wurin IPOB ɗin nan. I have dozens of mai suna videos da aka dinga turo min. Za ga abun akwai lokacin da wasu shanaye ma on no reason aka suka dinga harba shanaye suna karkashe su.
Haka ne, ƙwarai.
So kaga arewa mun muka sha, muka ɗauki burden ɗin duk wahalan ainihin Rashin yawa.
rashin tsaro.
So gaskiya magana, ba da belin shi gaskiya tun farko ma bai abu. Duk wanda ya yi abu a ƙasa shi kuma ƙasan ake abin da aka ga dama.
Saboda ba doka.
Saboda babu doka. In kana da kumban susa ko an kama ka, za ka samu lauyoyi za su je su kama su kare su kawo wancan, su kawo wancan, su kawo wancan, a samu a sake ka. Gaskiya magana, ni dai a wuri na kam gaskiya ba da belin shi ma babban abin da laifin da aka yi ma ƙasa.
To amma me ya yawa?
Dakta, kamar shi Emefiele din akwai masu danganta wannan kamu, duk da cewa akwai irin waɗannan zarge-zarge na aikata laifuka, amma akwai masu danganta hakan da batu na siyasa, ganin cewa shi Emefiele din shi ma ya nemi tsayawa takara da shi shugaban ƙasa na yanzu, wanda kuma tsarin canja kuɗi da ya kawo ɗin nan wanda ya shafi kowa, kuma shi ma ana ganin ya shafi shugaban ƙasa a daidai lokacin da ake ganin yana da buƙatar kuɗaɗe. Ya kike ganin wannan zargi da ake cewa akwai siyasa a ciki?
To, ai ka san yawanci abubuwa da inda a ƙasar nan akwai siyasa, kuma kamar da aka ce shi din ya nemi shugaban, quite fine, ba primary election aka yi da shi ba. So shi kuma ai in ka lura akwai wani magana da shi Tinubu ya magana, yake cewa sun so su hana ni, amma Allah ya rubuta sai na yi.
Eh, haka ya.
So ka gani, so sai iya yiwuwa cewa bita da kullin ce, tun ka ba mu cikin su ba mu sani ba. Zai iya bita da kulli ne, a'a, zai yi wuce zahiri gaskiya Emefiele ya ba mu wahala. Ka gani nan, ni da kanuwa ta zare haka muka shiga ATM mashi abin nan, wallahi ƙarfe 1 dare muna abin nan, ni da kanuwa ta a PZ a Zaria. Ba ƙaramin wahala muka ba. Sai aka wasu suka ce dan Allah abin matan nan wuri su ɗibi kuɗi. Ƙarfe 1, ƙarfe 1 ya wuce kafin muka koma na dare. Saboda Allah a ce Emefiele mu manta da shi, wa irin wahala ne ba suka mana abin. In kuma baka da make suna icon na transfer, you are a goner. Amma kuma another way, kaga yanzu ya nuna ya koya mana inda za mu mene mu transfer. Tunda yanzu ko akwai remember lokacin da a Zaria mai sai da tsamiya an ji sa ya sai ya ce maka da kai mun transfer.
Ma'ana dai duk da wahalar da aka
An sha wahala, amma a wajen technology an sami alfam, amma kuma wahalan gaskiya ta fi yawa, gaskiya magana.
ɗauki Haka ne. To mu kalli wannan batun ƙarin kuɗin ruwa da aka yi. A shi wannan gwamnan babba, shi wannan bankin da na ƙasa na CBN ya ɗauki matakan ƙara kuɗin ruwa ga masu karɓan bashi a wato bankuna ɗin. Ya yi haka ne kuma da nufin wai ya rage hauhawar farashi a Najeriya, sannan kuma ya rage sha'awar mutane na ajiye takardun kuɗi a gidajensu. Ke ta ina kike ganin wannan ƙarin kuɗin ruwa zai tallafa wa kuma rage farashi a kasuwa? Wannan kamar ba kwan gaba kwan baya ake ba.
To eh to gaskiya wannan magana kan gaba kan baya ne. In mun kalle shi mahangan addini, magana ƙarin kuɗin ruwa ai kaga is totally against Islam. Ana kusa ɓangaren addini.
Eh to amma eh.
To amma ka kuma shi mahangan economics na ƙasa.
Eh haka.
Ka gane za a samu ci gaba, amma in ba wani ikon Allah in dai a Najeriya an ɗinke can sun siya balle za a ƙara ya za su ba da. To amma kuma su 'yan kasuwan farashin da fa sai sun ƙara shi. Tunda out only thing da za a iya ƙasar nan a samu kwanciyar hankali shine a kawo price control.
Lallai.
Na komi aka kawo price control na komi, to na imani ko ƙarin ruwan sai amfane mu ƙasan gabaki ɗaya, ya amfani zuri'a mu har na bayan bayan maza. Amma in dai ba a samu wannan price control din ba, dan ƙara kuɗin ruwa, ƙarin kuɗin ruwa aikin banza ne gaskiya.
In an ƙara wa mutum kuɗin ruwa ya je ya yi sana'a ya buga kaya, shi ma dole zai ƙara wa kayan kuɗi don ya ci riba.
Ni a na tunani ke. Kayan kuɗi zai ƙara mishi kuɗi. To wani ma in ya ƙara ɗin, wani ya ƙara zai ƙara ninkin ba ninkin. Kaga abin da ke faruwa kenan. Wani ma zai ɓoye ne daga baya kuma sai ya fito da shi ya kuma ƙara, kuma bai siya a lokacin da kan wannan ƙarin ba.
Haka ne.
Faɗan wannan wallahi zai sa mutane da su ɓoye kayayyakin su.
Gaskiya ne. To a yau ana maganar cewa saura awa 20 a awa 48 a wannan wa'adi na miƙa ministoci ga shugaba Tinubu ya cika, saboda doka ta bashi watanni 2 ne kawai, kwana 60 ya miƙa ministocinsa. Har yanzu ana ta jan ƙafa akan wannan, duk da dai an ce ranar wato gobe kenan Alhamis za a karanta waɗannan sunaye kuma watakila a fara. An ce akwai tsofaffin gwamnoni da lauyoyi da kuma ƙwararrun mutane wanda aka gwamutsa su a waje ɗaya wanda aka daɗe ba a ga watakila irin waɗannan. Ya kike kallon ko ya kike hasashen waɗannan ministoci za su kasance?
To maganar ministoci, ka san kowace jiha su suke ba da sunan wanda za su yi minista a jihohinsu. So a gwamutsa ɗin, ka gani ni na ganin shi mafi alkhairi da dan ƙarya shuri ɗaya.
A ba 'yan siyasa zalla.
A ba a'a a ba 'yan siyasa zalla, kuma a ɗauko ainihin civil servant da ainihin su 'yan siyasa ɗin da other people da su zo a haɗu a aikin tare.
Eh, da a ba 'yan siyasa zalla.
Kaga ma'aikaci ai shi ya san shi ma'aikaci ne, ko ba ka yana ƙarshen gwamnati ne. Ɗan siyasa ko ya he's on his own, yau zai iya cewa ba yi. So kaga gwamnati za ta iya amfani da ƙarfinta wurin cewa ga abin da nake so kuma zai bi. Amma aka ce ɗan siyasa to zai shi kuma ba zai an za a jinga jan abin, to haɗa biyun shine mafi alkhairi ga ƙasar nan a nawa tunani.
Na'am. To sai batun yajin aiki na Bala Bakar.
Na likitoci. Kamar yau ne su ƙungiyar likitoci na Najeriya suka tsunduma cikin yajin aiki, wadda kuma kamar yadda suka bayyana na sai baba ta gani ne, saboda wasu buƙatunsu da ita gwamnati bata biya musu ba. A wannan hali da kike ganin ake ciki, musamman a yanzu da ake ganin an shiga wani matsi na rayuwa saboda sanadiyyar hawa farashin kayayyaki, duk sanadiyyar janye tallafin man fetur, kuma sai a ce asibitoci ɗin ma da misali ake buƙatar ko da ana buƙatar kulawa ta gaggawa asibiti za a nufa. Misali yanzu tunda akwai yunwa da dai sauransu, wataƙila ba a rasa cututtuka ƙanana masu tashi da za a nufi asibiti domin neman gudunmawa ba, kuma sai gashi su likitoci sun ainihin shiga yajin aiki. Ya yake kallon wannan batu?
So gaskiya wa ka ce yunwa, ai a ƙasan ba yunwa kaɗai ba ne ba fa, da kwai fatara da yunwa da bala'i ko ma na cin Najeriya. So maganan yajin aiki ya kamata gwamnati ta kalli wannan da idon rahama, saboda me ba kowa zai iya zuwa private hospital ba. So kenan ita gwamnati tana cewa mutane su koma ga maganin gargajiya. No, in ba haka dole mutum ya koma gargajiya ai.
So kuma kaya gargajiyan yana da amfani a wani ɓangare, wani lokacin kuma yana da illa, saboda kaga shi yana ba shi da ka'ida, za a ita ba mai shan ko lokaci. Amma kaga shi na gwamnati za su ce, ainihin na asibiti za su ce ga inda dokunan suke. So gwamnati tana tare da 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasan nan su suka ɗauke ta suka saka ta a wuri. So ana tunanin duk abin za ka yi ma jama'a, kaga asibiti, health, kaga ainihin ɓangaren koyarwa, kaga waɗannan abubuwa biyu da are very sensitive, wanda duk a duniya ne in kana shugaba ka tsare mutum lafiyan shi, ka tsare mishi ilimin shi, ka gama mishi komi. Duk sauran bayan dubin gaisuwa ne. Wanda ya kamata su gwamnati su kira kar ba su ce a ce sai gaba ba ta gani, in sai sababa ta gani kenan mutane da za su mamace a cikin gida. So abin da ya kamata gwamnatin ta kira ainihin union ɗinsu, tunda da sun ce ai jige tallafin nan ya sa an samu kuɗi da ba a taɓa samu a ƙasar nan ba. To kenan ashe ana da kuɗin za a yi ba ma'aikatan asibiti, ko ba gaskiya? Ya kamata at least ko ba a ba su 100% ba, a ba su kamar 50-60 a cikin wa'annan kuɗin subsidy ɗin da aka ce an samu, sai a ɗiba a tura ta a cikin health, a rinka bin ana monitoring ɗin kuɗin. Tun ga ɗin Najeriya ɗin ni 'yan Najeriya ce, amma muna da wa'in tsirin hali ne, in abin ya zo wuri na sai in samu zauna a kai. So a ba da kuɗin sai a bi ana monitoring ɗin da abin yake.
To amma ita ɓangaren gwamnati sau da dama ta sha nuna cewa misali kawai su dai irin waɗannan ma'aikata ba su da godiyar Allah ne. Shin a ganinki, shin gwamnatin tana iya abin da ya dace domin kula da su malaman kiwon lafiya ne da kuma asibitocin kansu a Najeriya, da har take ganin ya kamata ta yi abin da bai kamata likitoci su je su tafi yajin aiki ba?
Eh to ka gani, maganan cewa tana iya abin da ta yi, ka gani ba ina health sector ba dai, amma inda kallo kake ganin inda asibitocin mu ake running ɗinsu, wani ina ji zai idan baka ɗan clue na inda ake. Shin asibitocin mu are they financially okay? Ka kalla a cikin wards ɗin na asibitoci, in ka shiga ci wa'insu wards ɗin, wallahi in ka shiga warin da yake ciki kanka sai ya kore ka a ciki. Ka gwamnati tana ba da kuɗi kenan. Ya kamata a ce in kuma ka je asibiti, wallahi sai ka dawo gida da zazzaɓi saboda cizon sauro. Ba a filtering in wajen, wanda ya kamata ana zo ana feshi yana ƙananan me yake suna insect ɗin da sauransu, ana karkashewa.
Ƙwari.
In ba haka ba kana jinya, in kai kana matsayin mai jinya, kai kana jinya dan uwanka, kai kanka ka zama patient, za ka kuma asibiti.
Ma'ana ka kai misali mai fama da malaria, kai ma ka je asibitin malaria ta kama.
Kai ka zama yawa ta kama ka. So kaga ka kai wani sannan ka koma ka kuma. Saboda haka maganan cewa gaskiya akwai abin da ya kamata gwamnati ta yi a health sector, gaskiyar magana gaskiya.
To na ga wani ma yana cewa a Najeriya ce kawai za a samu wanda ake ƙoƙarin warkar da shi akan cizon sauro, amma sauron na ci sake cizon sa a cikin asibiti.
Shi sa na ga maka gaje asibitin ka gani.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani, ka ga asibitin ka sha kallo. Shi ko wajen irin wajen laundry ɗinsu, ka je ka ga kwamacala a wajen.
Eh.
So ina yan health suke? Tunda akwai duba gari, ya kamata su ce suna tsaftace wajejen, an ba su kuɗi. Yawanci kaga manya-manyan likitocin sauran suna da private hospitals ɗinsu.
Mm,
Yes, suna da asibitocin su masu zaman kansu.
Asibitoci masu zaman kansu.
In ka gana sai su ce maka to gaje wurin asibiti kaza. In ka bibiya kuma ka ce a suna da connection da wannan asibiti ne.
mm, mm,
Wanda ya kamata gwamnati gaskiya inda gaske take, wa'annan abubuwa guda biyu kamar faɗa uku, sorry. Kaga akwai tsaron lafiyar mutum, tsaro shine ginshiƙin ƙasa.
mm, mm,
Sannan kuma shi kan shi health, lafiyan jama'anta, da kuma ainihin ilimin jama'anta.
mm, mm, mm.
Wa'annan abubuwa guda uku in ka tsare talaka, ai shi ka gama mishi komai. Ya je asibiti daga maganin, ko da ce an ce ya biya kuɗin a subsidized rate, kuɗin an ce 100 zai siya a wani wuri, a ce gwamnati ta sayar shi ₦10.
Ƙwarai.
Kaga at least ta taimaka.
To a ƙarshe, saboda na ga lokaci yana ɗan hararmu, mu kalli wannan turka-turka da ake na naɗin sabon shugaban jam'iyyar APC bayan da Abdullahi Adamu da sakataren sama duka Omisore suka yi murabus. Yanzu ana maganar an kawo Ganduje, an kawo Almakura, ana ta rigima dai, mutanen arewa ta tsakiya na cewa kujerarsu ce, bai kamata ba a ɗauke ta a kai ta Kano, inda Kano ta samu kakaki a arewa maso yamma ta inda kuka fito, an ce koyaushe ku kuke danne sauran sassa.
Manyan mukamai.
Kun samu kakakin majalisa daga Kaduna, kun samu mataimakin shugaban majalisar dattawa, yanzu kuma ana so a sake baku
Majalisar dattawa. Ba shugaban jam'iyya.
To ya to kowa ya saurara sai ya shanya.
To haka Ya kamata.
To amma gaskiyar magana, ya kamata a rarraba abu me ko ana a dunkule shi wuri ɗaya, a ba ainihin central din.
A sake maida musu.
A sai maida musu, saboda mene? Gaskiyar magana, mu muna da speaker a namu Zaria reps, shine speaker, ko ba gaskiya ba? So tunda mun samu wannan kuma deputy senate president daga Kano, ka gane ko? Sai kuma a ce ainihin shi shugaban majalisa daga Kano. Ya kamata a arewa mu fahimci junanmu, ya kamata mu rinka juna adalci. In ya kam an ba da wancan, sai ce to a duba wancan. Kuma kafa ko ba wakan Sa'adu Zungur da ya ce arewa zumunta ta mutu sai da shaɗi sai sharholiya. In ka karanta littafin nan nashi.
Sai kamar yau
sai kamar abin ke faru ni in daga abubuwa na fara, sai I reflect back wannan waƙen da ya yi, saboda mene? Duk ya translating duk abin da yake, kamar ya predicting ne abin da zai kasance. Ya kamata a haƙuri mai ko an rikici da juna, a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ka ɗaya. Central ɗaya arewa ce, ba wata wuri ba. So a bari shi Ganduje a samu wani appointment a bashi.
To amma idan aka duba a siyasance, kamar ana ganin shi sabon shugaban ƙasar wato mutum ne da ke son tafiya da mutane daga bangarori daban-daban, ba ma sai jam'iyyarsa kaɗai ba. Kuma ana ganin babban abokin hamayya shi Ganduje ɗin, shi Rabi'u Kwankwaso, ana ganin shi ma kamar akwai yiwuwar a tafi da shi a cikin wannan gwamnati. Kuma dukansu biyu ɗin daga jihar Kano suke. Kuma batun da ake shine ganin cewa Kano ita ce babba dai za a ce a arewacin Najeriya, ta fi ko ina ƙuri'u. To shi shugaban ƙasa ba zai so a ce ya ainihin samu matsala da jihar Kano ba, kuma dukansu biyun nan kowa da magoya bayansa. Shi yasa ake so Yawwa, a samu kowa a inda aka sa shi.
ake ta musu.
Kuma akwai jita-jita da ake yaɗawa cewa akwai wasu gwamnati da suka kasa tsallake tantancewa hukumar DSS. Wataƙila ana zargin hada shi Ganduje ɗin a cikin ministoci. To kuma sai ake ganin wataƙila saboda a samu wata hanyar da za a shi ma lallame shi, a sallame shi ne ake ganin ake son haɗa shi a wannan ainihin kujera ta shugabancin jam'iyya, kuma duka a jiha ɗaya ne.
To kaga shi shugaban ƙasa, abin zan faɗi, ai yana nan, Kwankwason yana nan, amma sai ya tsaya ya makarbiya shi ya samu percentage, ya samu ƙuri'un da ake so sosai a Kano.
Shiwa?
Shi shugaban ƙasa.
A bai samu ba.
Bai samu ba. So abin za kalla kenan, ka gane? Shi shugaban ƙasa kai ce ai sanata Kwankwason ina yake? Ba shi abin da kafan angulu a Kano din ba. Saboda inda shi ne shi, in kuma ka min kafan angulu ma sai fa na rama.
To amma ban ke ganin Shi dan siyasa a koda yaushe idan ya ga mutum yana da ainihin
Gaskiya magana.
jama'a,
jama'a, zai ƙoƙarin ya janyo shi ne jama'a.
To jama'a yana suna ina yanzu? Yan jama'a tana fashewa ne a Kano, yan Kwankwasiya, musamman wannan rushe-rushen da ya yi.
Ya rage.
Musamman rushe-rushen da ya rage mishi kaifi gaskiya. Wa'in suna ma fita, sun ce sun ma fita daga Kwankwasiya ne. To ka gani, akwai I know of a person that friend ina ne a Facebook, abin da ya losing, ya ce ya losing in 40 million akan rushe-rushen da aka yi. Ya je ya protect in shagon shi, ya je da keke da roba roba, ya je ka taɓa mishi 400 million, sorry, ka taɓa mishi abin da bai ɗauki mota ba. Ya je din kuma ya je ya protect, kafin ya je an yaran nan sun fasa abin nan shago, suna fara ɗiban ganima.
Masu ɗiban ganima.
Ka gane ko? Ya je ya ɗauki keke, sorry, roba roban shi, an sace roba roba ɗin.
Subhanallah.
Sai a asibiti.
Kuma an yi Ganima da shi.
Ai kana wasu dole su kana ne gaskiya, mun sha kallo a Zaria, an yi rushe rushe a jihar Kaduna, amma ban da Kano.
Bari mu je ga wataƙila ko za mu ji su Malam Usman, wataƙila in suna jinki. Ina ga Malam Abubakar, mu tafi zuwa ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, a yanzu lokaci yayi kuma da za mu je mu dawo mu ba ku layi domin ku shigo ku ba da naku gudumawa game da abin da ita dakta ta yi mana sharhi a kan su a wannan shiri. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Kuma kamar yadda muka shaida muku, a yanzu lokaci ne da za mu ba ku dama domin ku shigo ku ba da naku gudumawa game da batutuwan da shirin ya tattauna da kuma sharhin da ita dakta ta yi mana a cikin shirin. Alam, barka da
To, barkanmu da dawowa. Dakta, gama kira na farko, bari mu ji ko da wa muke tare. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe tare da babban takwarana da babban bakwa, yana muku barka da safiya.
To, ɗan Hausa, barka da shigowa.
To madalla, mai magana na Jabakar ɗan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To masha Allah, barka da shigowa.
To alhamdulillah, babban bakwa Allah ya saka mata da alkhairi. To ta yi sharfi ba sun gwargwado, amma abin da ke ƙara daure man kai a Najeriya, shin me ake so mu zama ne? Yau ko ina ba sauƙi, ɓangaren wuta, ɓangaren mai, a ce likitoci sun je yajin aiki. Ta har ka ga akwai ilimi ko a cikinka, shin me ake so mu zama? In dai za a tausaya ma al'umma, bai kamata a yi muna wanga ja guda ana buge mu ba lokaci ɗaya. Saboda kamar yadda babban bakuwa ta yi sharhi akan likitoci, to ya kamata a ce hukumar NDLEA, ya kamata ko da za a ɗauki likita, ya kamata a ce ta auna kwakwalwar shi, ta kula da shi. Ka duba in dai ka sha zuwa asibiti, wallahi wani ko da zo wurin ka warin taba yake yi. A ƙarshe wani ma leban shi ya ja ko bai zo na wurin taba ba, ka tabbatar da mashayi ne. Kaga duk suke duba ma a Najeriya yau, ina wata ƙasa ce ga haka. Sai maganar shugaban ƙasa da yake cewa mu da Atiku da jam'iyyar PDP mun ruɗe, gaskiya ya faɗa, bai yi ƙarya ba.
A kun ruɗe da gaske?
A mun ruɗe, Umar Gombe, wanda ake APC na mu da bindiga tana halbi, to sai na ba za mu ruɗe ba? Ai dole a ruɗe muke ma, ruɗe ma ta kai da muna mutuwa tunda suna harbin mu. Kaga wata magana duk da ya faɗi, ai gaskiya ya faɗa, haka ne.
A ina aka yi harbi, ɗan Hausa?
To ina so, Umar Gombe, yanzu ka yarda da masu harbin mutanen ana don ana ɗaukar mutane don kuɗin fansa sun yi ƙarfin hukuma ne?
Oh, to ai ba yan PDP kawai ake kashewa ba.
To in ka ga wanda ba shi ba ne, kuskure aka yi, amma da mu da sunan mu ne ake yi, sai ya yi kuskure, saboda ka san shi halibi in kai shi zuwa wurin wani ba lalle ba ne ya tsaya a nan wurin. To a gurguje sai magana abin nan, Umar Gombe, ka san a yi haƙuri, duk da za a ce muna
Bismillah, a gurguje saboda akwai mutane aka.
Yau ko mun cika kaifi. Maganar shugaban jam'iyya, abin da aka yi yayi daidai. Ai tana ma APC bata gaji zama da shugaba ba, sai dai na rikon kwarya. Idan ana kwatancin za a yi ba da lokacin da aka cire Aushe Malami, yasa ba a mai da ajiya su ba, aka dawo da shi aka ba gwamna mai ci ba? To wannan magana in an ce ana so a tsaya auna daidai, ba APC ke da wannan awon daidai ba. Sannan abin da aka mai ne farawa ne, abin da hukumar DSS ta yi man daidai. Ya kamata kotu ta gane cewa ita ya kamata ta riƙa yin wanga abubuwan da hukumar DSS ta yi, saboda an san duk mai laifi yau in ya je kotu ya riga ya tsira, kuma kotu uwa ce.
Amma gaba ɗaya duk mai laifi idan ya je kotu, inda yana da kuɗi ya tsira. To hukumar DSS ta kyauta. Emefiele kuma muna ƙara roƙon Allah, Allah ya ƙara matsar da shi. Ya sani abin da ya mana ba mu mance ba wallahi a kwanan gobe. Wani ya kula da abin da ya shiga dai ya shi wulaƙanta ya fara ne. Za mu ci gaba da roƙon Allah. Ina muku fata alkhairi. Wani da Allah ya kula da.
To dan Hausa, muna godiya da wannan gudumawa taka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To Sani Muhammad, ya Karmo?
Alhamdulillah.
To muna jin ka, bismillah.
Ka gani DSS sake kama Godwin Emefiele da ta yi. To gaskiyan magana, lokacin ne da aka kawo muna cashless ɗin nan, gaskiyan magana mun wahala. To amma mutane su sani da cewa ba wai a kama mutum a riƙe shi ba, mu muna san in an kama mutum da laifi, to a nuna ma duniya lalle ya yi laifi, a hukunta shi a kan laifin da ya yi. To amma mun sha gani sai a kama mutane, maimakon a hukunta su a kan laifin da suka yi, ba za a hukunta ba. Muna nan muna ta saurare har sai ka ga abun a ƙarshe ma ba mu sake jin labarin yadda an kai. Ubangiji Allah ya za mu ga sa'a.
To Allahumma
Sai magana awa 24, 48 da ya rage na ministoci. To ya kamata shi shugaba Tinubu gaskiya ya yi ƙoƙari a rantsar da ministocin nan, domin kaga ayyuka a saki ayyuka, talakawa su samu walwalar rayuwa. Domin kaga tsohuwar gwamnati ma ta wuce haka aka yi ta tirka tirka wajen wata 6 ba a rantsar da ministocin nan ba. Kaga abubuwa suka zo suka ci tahiya hawainiya. To ba mu fatan ita wannan gwamnatin haka ta faru gari. A maganar Atiku na cewa Tinubu ya ce sun ruɗe da shi da jam'iyyar sa, to ba mu sani ba dai, ba wai mutum ya ta cika baki ya ce jam'iyya da wata wani shugabanta sun ruɗe ba. Muna son shi ma mu ga tashi takawar rawa a APC din. Ba wai mutum ya koma bila ya kwance bai ce wai wata jam'iyya ta ruɗe. To shi a yanayin yanzu ƙasa take tahiya, shi a daidai yake? Ai ba ma daidai da mu da shi. Da fatan za a tashi lafiya.
To Malam Sani, muna godiya ƙwarai daga Karmo. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. To ina jin kamar wacce. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam Umar, barkan ku da safiya.
Yawa Malam Kamis, ya Lagos?
Allah, Lagos ga ta nan sai a hankali.
To nan Abuja ma sai a hankali.
To ya aiki?
To alhamdulillah.
Baƙuwa, barkan ki da safiya.
Barka ka dai.
Tana Hausa.
To Umar Gombe, ni abin da ya fi ɗaukar hankali na jiya, dama tun jiya abin yake bani dariya.
Me kenan?
Wato zuwan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya kotu. Ai da ganin yadda Emefiele ya je kotun nan, kawai kai ka san cewa wannan shari'ar akwai wata a ƙasa.
Kamar ya?
To ya shigo kaman wani mara lafiya, ana wani riƙe shi, ana yana wani dogara, ba an kuma mun san ba abin da ya same shi.
Lafiyar salau.
Dama a Najeriya mu mun saba ganin irin wannan, mun ga wanda ya ci kuɗin mu ma ya je kotun ya ga za a yanke masa hukunci, ya ce farfadiya gare shi, ya faɗi. Kuma aka yi ta ta wuce ta ƙare. To amma alamu dai suna nuna cewa ba za a taɓa yi wa talakan Najeriya adalci a wannan shari'ar da aka ɗauko ba, tun da aka fito ta wannan sigar. Amma dai ya kamata a ce dai su sani, ko su yi adalcin ko kar su yi adalcin, wata rana za ta zo da adalcin nan dole sai ya tabbata.
Haka ne.
Saboda mu mun riga mun san cewa yanzu a Najeriya kawai ya zama jiki. In ma ka ci kuɗin talakawa, akwai wata sabuwar ɗabi'a da aka fito da ita, kawai sai ka rashin lafiya ka je kotu da ita, ana riƙe ka kana wani wannan, shikenan sai ka sha. To wannan mu ba sabon abu ne, amma dai muna ƙara tuna musu ko babu nan akwai can. Sannan akwai maganar da ake alakanta tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje da shugabantar jam'iyyar APC ne ko menene. To wannan dama ni ba zan yi mamaki ba idan aka ce wai za a alakanta Ganduje da wannan kujerar. Saboda yanzu ai shi Tinubu ga baki ɗaya ya ɗauko al'amuran kamar za su yi kyau, amma kuma tun ba je ko ina ba al'amuran sun fara su kurkucewa. Ni na rasa daga ina matsalar take.
Sabilillahi Umar Gombe, idan har so ake a ɗora ƙasa bisa turbar da ta dace, ya za a ce kuma an jawo irin waɗannan mutane a ce ana ba su mukamai irin wannan?
Menene illar Gandujan?
To Umar Gombe, ƙasa gaba ɗaya fa yanzu idonta suna kansa fa akan bidiyon dala fa. Shari'a kuma an aje ranar da za a yi ta. Shikenan kuma sai mu ji an ɗauki kujera kamar wannan an ce za a bashi.
To Allah ya kyauta.
Haba Umar Gombe, ya kamata a duba wannan al'amarin.
Allah ya kyauta.
Talaka fa idon su fa buɗe yake fa, ba a rufe yake fa. To shikenan, rashi lafiya.
To Malam Hamis, muna godiya. Bari mu je ga kira na gaba. Ina ga muna da ɗan sauran lokaci ko Malam Abubakar?
Akwai sauran lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jin ka, eh, bismillah, bismillah, muna jin ka. Da wa muke tare?
Malam Baba, kana magana da Kwamar Nasiru Umar Gobir.
A'a to. Comrade, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu.
An ce tunda kuka faɗi zaɓe shikenan baka sake shigowa ba.
Ai na ɗan shigo.
Oh, ka ɗan shigo, to ban da labari. Bismillah.
Kuna hutu.
Oho, to na'am, bismillah.
To da yake dai kati na ma ya kare, a gurguje ina muku barka da safiya.
To barka.
Ina babban bakowa barka da zuwa, kuma da fatan Allah ya tashe ku lafiya. Biiznillah ta'ala zuwa gobe in na sake samun dama zan kare.
To a to ta ma kare dama ya ce katin baya. To bari mu je ga wani mai kiran. Assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, bismillah, da wa muke tare?
Amin alaikum salam.
Muna jin ka, sai ka rage karan talabijin ɗinka. Ka rage karan talabijin ɗinka, muryoyin suna sake da mana. To ina jin za mu katse shi mu ɗauki wani kiran, saboda idan an kira sai a rage karar talabijin saboda. Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau Adebayo.
To a kana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi.
To Habu, to yau muryarka ta min kama da Adebayo.
Ina dan fama da dan mura ne haka. Ina ma bakuwa barka da shigowa cikin wannan shiri.
To tana jinka.
Duk da ke dai zan fara, na ji kanin jaridu, zan yi shiri, amma zan fara ma da bakuwa gyara.
To.
Wanda take cewa, wanda take maganar cewar gwamnatin jihar Kano, gwamnatin ma ba ta da farin jini, mutane suna ɓalle daga cikinta suna komawa wata jam'iyya. A yanzu ba wani mai hankalin da zai iya barin jam'iyyar da yake ciki har kuma wata jam'iyya ta APC, babu. Wanda ba su da gwamnati, ba su da gwamnati, ba su da kowa ƙasa, suka kawo sabuwar jam'iyya, ba ta wuce sabuwar jam'iyya da shigowanta har suka kafa gwamnati, a ce kuma yanzu kuma ita jam'iyyar ba ta da farin jini. Saboda haka ita jam'iyyar ANPP tana da farin jinin ta, kuma mutane suna nan suna ta tsilara tana ta shiga cikin ta.
To ai abinda dakta ta ce saboda rusau da ake a Kano.
Ai rusau din da aka yi, rusau din ma ita wannan rusau din da aka yi a Kano ya ƙara ma gwamnatin farin jini ne. Duk wanda kika ji, duk wanda kaga yana koke koke akan wannan rusau din da aka yi, to wata kan duk irin waɗanda mutane ne waɗanda aka ba, waɗanda guraren suka anshi guraren mutane ba su ba, kamar ake cewa illegal haka, ba wani ainihin takardun shaidawa da gwamnati sun sai, gwamnati sun sai a hannun gwamnati kuma sun tura ma da gwamnatin kuɗi. Kuma ita yanzu gwamnati ta ce duk wanda aka rushe ma gwamnati, duk wanda aka rushe ma fili ko gida aka rushe mishi, ya kawo takardar shaida cewa ya sai wannan fili, ya tura kuɗi ta cikin asusun gwamnati, za a biya shi kuɗin shi. Ana ta sanarwa wannan a gidajen rediyo wannan. To har ya zuwa yanzu.
Mai kantin sauƙi, kai fa Katsina kake. Katsina kake, ya kasan matsalar Kano?
Eh, a Katsina nake, amma kusan ko da yaushe duk a sati ɗaya nan shiga Kano sau biyu. Kuma ina tarayya da waɗannan mutanen ko da yaushe. Duk ma'amaluna da nake yi ina yin su kusan a jihar Kano ne. Duk da ina da nan shago, amma dai a sati biyu ina cikin garin Kano, duk sati biyu a cikin garin Kano. Ka ita irin da sanya na san kuma waɗannan Kanawan suna nan tare da wannan gwamnatin ta ainihin Kwankwasiya ɗin nan 100%. To wannan kenan. Sai maganar shi wannan
To a gurguje saboda lokaci na hararan mu, muna son mu.
Yau sai shi magana wannan tsohon babban gwamnatin, babban tsohon gwamnan banki ɗin da aka kama ɗin nan. To gaskiya in kai duba da irin yadda ya wahalar da al'umma har ya zuwa yanzu, ni ina da kuɗi a banki na Access Bank wanda suka riƙe min kuɗaɗe, suka riƙe min kuɗi har yanzu ba su fito ba. To
Gaskiya wannan mutum ya ci amanar 'yan ƙasa, kuma aikin shi bai yi shi da tunani ba, saboda ya zalunci al'umma. Kuma duk wannan talaucin da za a fama da shi, to har da shi wannan shugaban, har da shi wannan, har da sa wannan shugaban bankin Najeriya din, saboda mutane wanda suke da kuɗaɗe a hannunsu sun je sun bindigar da kuɗinsu. Abinda zaka saya ₦1,000, an ce ka sai ₦5,000 inda zaka anshi tsohon kuɗi.
To Malam Habu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Habu mai kantin sauƙi, muna godiya. Ina jin za mu ƙara kira ɗaya ko biyu wataƙila mu naɗe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ina jin ta katse.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Sunana Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sanusi, ya Gusau?
To Gusau alhamdulillah, ya al'amura?
Alhamdulillah, kwana biyu kai ma, da fatan dai lafiya.
Alhamdulillah, yanayi da yau da gobe ne.
Ko kun samu gwamnati shikenan ba za a sake shigowa.
Ai ba za mu daina shigowa ba, Malam Umar Gombe, illa dai abubuwan ne wasu al'amura suka ɗauke mana hankali.
Haka ne.
Amma za mu dora inda muka tsaya insha Allah.
To
Wato abin da zan mai da hankali akan shi shine game da wannan matsala da aka samu tsakanin jami'an tsaron DSS da kuma na gidan yari. Wato idan ka tsaya ka dibi Najeriya, Najeriya an saba yin abubuwan da ake zuwan mata da mutunci da kima a idanun duniya, amma da yake ƙasa ce wadda mutanen ƙasar da yawa suna amfani da ƙarfin iko suna yin yadda suka ga dama. Domin wannan mutum da ake kokowa a kan shi, zarginsa ake yi da ya aikata ba daidai ba, har aka waye gari aka ce za a ba hamata iska tsakanin jami'an tsaron ƙasa guda biyu, wannan na cewa shine, wannan na cewa shine. Kannan su kansu alƙalan, ai alƙalan na da laifi game da wannan beli da ya bayar, duba da cewa shi ya kamata ya ba da bahasin wanda ya kamata ya ci gaba da tsara wannan mutum, amma hakan bata yiwu ba har aka zo aka samu wannan matsala. To ya kamata manyan alƙalai da lauyoyi da kuma su manyan matsaran ƙasa su san cewa menene suke yi, domin wannan ba tsari ba ne ko ba hanya bace wanda za ta hidda wannan ƙasa a idanun duniya a tabbatar da cewa tana yin abu kan ka'ida. Domin a koyo shi za ka ci gaba da ganin ire-iren wannan matsalolin suna faruwa har ana buɗe ana ba mata iska. To ina ga mai ƙaramin ƙarfi da irin wannan ya ta tashi, ina zai je ya kai ƙara? Wannan ya kamata su kansu a hukunta su domin ya zan darasi ga na gaba, ya zama to cewa idan aka yi ma wani hukunci, idan irin wannan ta ƙara kasancewa, ba za a sake samun irin wannan saɓanin ba. Shi ma alƙalin da ya aiwatar da wannan ya kamata a tuhume sa, kila da haɗin bakinsa aka yi wannan da yawansa, domin in ba yawansa ya kamata ya ba da bahasin yadda ya kamata a ci gaba da tsara wannan da ake kuma duk da an samu belinsa, tun da ba a cika sharuɗa ba, ya kamata a samu cikakkiyar oda daga bakin shi alƙalin, domin idan da alƙalin bai da hurumin yin hakan, ai hakan ba za ta kasance ba, tunda su suna godo da cewa su ne doka ta ba su dama, saboda su suka kamo shi suka fara tsare shi kuma suka gurfanar da shi gaban da shari'a. To ya kamata su ci gaba da tsare shi kafin dokokin da aka sa na ba da beli su cika. To muna ganin cewa idan aka ci gaba da wannan, Najeriya za a ci gaba da zuwa mata da kima, kuma mutane za su ci gaba da suka ga dama ka aikata babban laifi. Yau da ƙaramin mutum ne aka ce an kama da wannan bindiga da albarusai, ba za ka samu a sake shi cikin kankanin lokacin nan ba. Amma abun kunya yanzu a ce an kama shi da ya mallaki makamai da yawa da irin wannan, kuma a ce an ba da shi beli, har an zo ana ba mata iska, kuma wannan ma'aikata na Najeriya ne dukan su guda biyu, ba tare mun ja hukunta su. To muna fatan gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan domin ya zan darasi daga na baya. Ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi Lalan, da kai muka kawo ƙarshen, ina jin Malam Abubakar lokaci ya ya wato a dakta, a cikin yan mintoci da suka ɗan rage mana, ya kiraye kirayen da akwai wannan Habu mai kantin sauƙi daga Katsina.
Lokaci yana ta
Dama shi muke son magana akan nashi.
Da ya yi mata gyara.
To abu mai kantin sauƙi, kamar yadda yake ba Kano yake ba, ba Kano bace ni ba Kano bace ba, amma abu kadai shine na ji ya ce eh, an shirya za a nemi ka'idan abubuwan takardunsu da sauransu. To an ji gwamnati ta yi wannan. To wuraren da suka wanda suka saci kaya kuma fa ya za a yi da su? Wanda suka yi asara mata, shin gwamnati za ta biya su ne ga baki ɗaya? Ai ba za ka kalla kenan ba, ka kalli cewa eh, gwamnati ta kafin gwamnati ta rusa yar rufa ya rusau a Kaduna, amma tun da kake baka ji an ce wani dan Kaduna ko ɗan ɓangare a jihar Kaduna ya ɗauki ko siminti ba.
Oho, an tsare wa mutane.
An tsare mutane hakkin su, because kafin El Rufa'i ya rusau zai ba ku notice.
Shi ko wanda zuwa gara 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 ne ya, amma ba mamaki tun da
El-Rufai ya ma yi a nan Abuja ma ai kafin.
To ba mamaki tun da an ce asalin shi Kabiru din dan Katsina ne, yana shi sai yana so ya kare shi ne, shi sai yi wannan magana, shi mai haka na bisa ta an ce wai asalin shi ba Katsini ne.
Oh, asalin shi Abba Kabir.
To ka san dama Kano ya kawo na zo ne yawanci suka Kano.
A'a, ni kuma ina kallon kamar Kwankwasiya yake, saboda kin san A'a,
Sirikin shi ne. Kuma an ce sirikin shi ne. Shi Kwankwaso akwai mutane sai a ce
To amma dai dakta, kusan waɗannan abubuwan da ake ta yi a Kano ana ganin bisa ka'ida ake yin su. Gwamnatin da ta gabata ta sayar da wurare ba har makarantu har asibitoci ta
Lokacin Kwankwaso bai siyar ba? Ai wanda Kanawa sun ba mu labari, akwai wurin da yake filin hanyar makabarta ne, amma Kwankwaso ya ɗauka.
Ya saida.
Ya saida. Na ɗaya. Na biyu, gidajen da aka ce za a rushe, me yasa da aka ne wajen race course ne kawai na suka ce musu wurin abin, me yasa aka yi court a yanzu ba a rusa ba? So su suna da record ɗin abubuwan su. Tunda kaga irin wa'annan abun suna faruwa, gaskiyar magana nukan kira mutane, kamar na ce kana da mutane da yawa, nakan kira wa me ke faruwa ne. To an saka samu information ga abubuwan da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. So ba wani abu ne na abin nan ba. In ya ce eh, to mun ji, za a biya su kayayyakin da aka sata, kuma za su biya su. Mutane suka yi asara a shagunan su, za a biya su kuɗin kayayyakin su. So ya gani duk abu da an yi ne ba a yi lissafi ba, sai aka kawo. Ni a gani na kamar siyasa ne kawai ta kawo.
Ana maza maza a yi ramakon.
Yauwa, a ramakon gayya. Ni gaskiya na ga bitar kulli ne kawai ake mance tsohon gwamnati.
To amma ko kuma dakta, kamar su ma suna zargin ita tsohuwar gwamnati da ta saukan kan cewa ita ma fa ta yi irin waɗannan rushe-rushe.
So kaka manta fa, tsakanin Ganduje da Kwankwaso baka taba ganin gwamna ya ba deputy din shi ya zama gwamna ba sai Kwankwaso ga Ganduje. Wannan adalcin har gobe muna kallo. Gaskiya magana ya shine the first. I don't think har yanzu akwai wani wanda ya yi irin wannan abu.
Akwai Yarima a jihar Zamfara. Shi ma ya taba ba mataimakinsa Shinkafi bayan sun shekara 8.
To ka gani.
Amma yanzu ma ga Badaru ya sake yin haka.
Ok, mataimakin shi ne zama gwamna na ba ma san wanda ba ni na kam na san ne shi na Ganduje da abin ya fi well pronounced.
Gwamna na
Mutane sun fi magana a kai. So ni abin da ke kallo ke a mahangan, in ta duba ta gani, to compensation din kayan su sai ta ba su. Adalci kenan ga waɗanda suka yi asara. Idan kuma sun ce ba su karɓa kan ka'ida ba,
Watakila yau 'yan Kwankwasiya za su ce ke yar APC ce.
Yawa, da oda wanda yake cewa wai APC waye waye waye, ni ban ce sun koma APC ba. Gyaran da ka kamata, na ce sun fita daga jam'iyyar NNPP, amma ban ce ga jam'iyyar.
Kwankwasiya.
Shi ya zama guilty ne ya ce sun koma APC. Ni ban magana APC ba, magana da ni ke ba.
To ke ba yar jam'iyyar APC ba ce kenan?
A'a, ai yanzu maza duka mazan potential APC, tunda muna Najeriya da APC ke mulkin mu.
To ina ga dakta muna godiya, lokacin da aka ɗibarwa shirin ya cika. Muna godiya da wannan gudunmawa taki. Na ji Malam Abubakar sai mu.
To masu kallon mu, duka-duka kuma a nan za mu dakata da shirin saboda lokaci ya yi halinsa. Shirin na sharhin jaridunmu da ya zo muku daga nan Kaftan TV Hausa. Da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya kasance. Yanzu ka madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki na
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ita bakuwar tamu ta yau, wato Dr. Azumi Lawal, wanda masaniya ce ta kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da gudumawanku ta ɓangarori daban-daban, sai kuma ma'aikatanmu, musamman Mr. Su wato Suleiman Hassan da kuma Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald kuma ya sada mu da ku. To duka-duka a nan muke ban kwana, sai gobe mu haɗu da ku a daidai wannan lokaci domin sake ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.